آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa, gidan TV Hausa Wisal mai watso muku shirye-shiryensa da harshen Hausa, wato ɓangaren Hausa kenan na gidan TV Wisal. Bayan sallamar musulunci da kuma fatan Allah ya kasantar da ni da ku a cikin ɗa'a a gare shi da kuma abubuwan da Ubangiji yake so ya kuma yarda da su a cikin kowane wato lahaza na rayuwarmu. Lallai muna ci gaba da jerin darussa ne kan rukunin imani. Karatunmu na yau zai ɗora ne kan rukuni na biyar daga cikin rukunin imani. Abu na farko, me ake nufi da al'imanu bil yawmil akhir? Mal muradu bil imani bil yawmil akhir aw al maqsudu bil imani bil yawmil akhir? Maluma sun yi ƙarin ilimi da tattaunawa da canjin yawu a tsakaninsu don su yi ƙoƙarin fito da ma'anan abin da ake nufi da wato al'imanu bil yawmil akhir, wadda aka nemi bawa ya tabbatar da shi kamar yadda aka nemi ya tabbatar da imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da kuma ƙaddara mai kyau da mummuna. Cikin abubuwan da suka faɗa na bayani akan imaninka shine gaskatawa, at-tasdiqu wal iqraru al-jazimu, gaskatawa da tabbatarwa, gaskatawa na yanke, na yanke shakka. Wato mutum ya gaskata bi kulli ma ja'a fil kitabi was sunnati an kulli ma yakunu ba'da al-maut, shine ya gaskata duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na abubuwan da za su kasance bayan mutuwar mutum, ko mutuwar mutane ɗaiɗaikunsu, ko kuma mutuwan jama'a da suka saura a ƙarshen duniya, Ubangiji ya yi umarni a yi busa cikin ƙaho su mutu. Duk abin da ya kasance daga wannan mutuwan har ƙarshe, shigansu kabari, ko da yake su na ƙarshen duniya wadda Allah zai yi umarni su mace a lokaci guda, ba wadda zai yi ɗawainiyan sa su a kabari, don haka haka za su lalace a kan ƙasa. To amma mutuwan ɗaiɗaikun mutane da yadda ake binne mutane a kabari da abin da yake kasancewa cikin kabari na tambayoyin kabari da sauransu, har ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya shiga wuta, duk ya shiga cikin mas'alolin da suke ƙarƙashin al'imanu bil yawmil akhir. Kenan abin da ake nufi da al'imanu bil yawmil akhir, wadda ake so kayi ki na yi imani da ranar ƙarshe, shine mu gaskata, gaskata wanda ba shakka a cikinsa, da duk abin da ya zo, mu gaskata abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na abubuwan da za su kasance tun daga mutuwa har ɗan aljanna ya samu kansa aljanna, ko kuma ɗan wuta shi ma ya samu kansa a wuta. Allah ya sauka. Saboda Allah ya sanya gidajen gidaje biyu ne, darul duniya wa darul akhirah, gidan duniya da kuma gidan lahira. To abin da ya rabe tsakanin gidan duniya da gidan lahira shine alhaddul fasilu baina hataini darain almaut wan nafkh fi sur. Abu biyu ne, ko mutuwan ɗaiɗaikun mutane, yanzu duk wanda ya mutu to ya bar gidan duniya ya shiga gidan lahira. Waɗanda kuma ba su mutu ba a ƙarshen duniya Allah zai kashe su lokaci guda. Ya Allah, karka kai mu wannan lokacin, saboda ka tabbatar mana a harshen manzonka sallallahu alaihi wasallam cewa ƙiyaman ba za ta kasance ba sai akan mafi sharrin halitta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah, kar ka kai mu wannan lokacin. Domin duk wanda ya samu kansa a wannan lokacin yana cikin mafi sharrin halitta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To su za a yi busa a cikin ƙaho sai su mace. Allazi yahsul bihi mautu man kana hayyan fi akhirid dunya, wanda yake ƙarshen duniya idan aka yi wannan busa a ƙahon za su mutu. Wa kullu man mata, amma abin da ya kamata dai a sani, ko yau ko jiya, duk wanda ya mutu a jiya ko bara ko shekara 100 baya, ko yau ko gobe ko baɗi ko shekara 100 gaba, in dai kiyama bata tsaya ba, to a sani qamat qiyamatuhu, shi fatun da ya fita daga gidan aiki ya shiga gidan sakayya, ya rabu da gidan farko ya shiga gida na biyu, wadda abin da ya rabe tsakanin gidaje biyun shine mutuwansa, to ya mutu ya shiga gida na biyun, to a sani shi kam kiyamarsa ta fara tsaya masa, ya fara ganin sakamakon aikinsa na duniya. Wantaqala min daril amali ila daril jaza, ya bar gidan yin aiki ya tafi gidan da za a sakanta masa kan aikinsa. Wal hayat ba'da al maut, ya kuma shiga rayuwar da take kasancewa bayan mutuwa. Rayuwar da take kasancewa bayan mutuwa, akwai rayuwar barzakh, shine rayuwar cikin kabari, wadda ɗabi'ar rayuwar ya bambanta da rayuwar da take kafin shiga kabari. Haka kuma ɗabi'ar rayuwar ya bambanta da rayuwar da take kasancewa bayan an fita daga cikin kabari. Wal hayatul barzakhiyya la ya'lamu haqiqataha illa Allah. Ita wannan rayuwa da take tsakanin wannan gida da wancan, wato a cikin kabari kenan, rayuwar kabari ko kuma rayuwar barzakh, shine lokaci da bawa yake rayuwa bayan ya bar duniya, bai kuma je ya shiga cikin gidan aljanna, in kuma dan wuta ne ya shiga cikin gidan wuta ba. To irin wannan rayuwar ba wanda ya san haƙiƙaninta sai Allah subhanahu wataala. Ya dan gutsura mana kaɗan daga cikin sifofinta, da yadda za a yi tambayoyi wa mutum tun a kabarinsa, da yadda za a fara ni'imta shi da ni'ima ko kuma azabta shi da azaba in ya cancanci azaban. To amma sanin haƙiƙaninta dalla dalla wannan Allah subhanahu wataala bai sanar da mu ba. Don haka ba san tafasil ɗinta ba. Wa hiya tabi'atun lil hayati ba'da al maut, li'anna fi kullin minhuma al jazaa al a'mal. Ita rayuwar barzakh tana bin rayuwar shiga aljanna ko shiga wuta. Ita ba duniya take bi ba, sabida daga mutuwa to an fara samun sakamako. So rayuwar da za a yi na cikin kabari an fara samun sakamako. Don haka ta rayuwa na kabari ɗin kafin a fito daga kabari ya fi alaƙa da rayuwar cikin aljanna ko kuma rayuwar wuta. Tunda a nan kabari ana samun sashi na sakamako, haka kuma idan aka tafi aljanna. Idan mun ɗauki wanda zai shiga wuta, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu kissan Fir'auna ya kuma bayyana mana cewa tun a cikin kabarinsa ko tun mutuwansa ya fara ɗanɗana azaba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah yake cewa su Fir'auna shi da iyalansa, shi Fir'auna da wadda suka kafirce tare da shi na jama'arsa, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya, wuta ce ake bijirar da su a kanta safe da maraice. Koyaushe da safe sai an bijirar da su ya zuwa ga wuta, sun ɗanɗani azaba da wahala da Allah ya tanada wa 'yan wuta, ba tare da sun shiga wutan ba. A'a, za a bijirar musu da wutan a cikin ko kuma a inda suke. Shi Fir'auna mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tsamar da shi, tunda mun sani an dulmiyar da shi ne a ruwa. To amma yake cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tsamar da kai da jikinka domin ka zama abun lura da aya da abin ɗaukan izina ga wadda suka zo bayanka. To dai da wadda ya mutu bai shiga kabari ba, da wadda ya mutu ya shiga cikin kabari, in sun cancanci azaba ana ɗanɗana musu azaba a halin da suka kasance ɗin. Sa'an nan wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kiyama kuma za ta tsaya, Allah zai ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da iyalan Fir'auna, ku shigar da Fir'auna da jama'ansa wadda suka taya shi kafirci suka bijire wa Allah, ku shigar da su cikin matsanancin azaba. Don haka yantaqiluna min azabin shadidin ila azabin ashad. Lokacin da ba su shiga cikin wuta ɗin ba, ana musu matsanancin, ana musu azaba mai tsanani. To amma Bayan kiyama kuma ta tsaya, to anan kuma za a ciratar da su daga kabari su shiga cikin wuta, sai ya zama sun shiga azaba mafi tsanani akan wadda suka samu a halin rayuwar barzakh. Don haka rayuwar kabari, malamai kuma suna ce abin da ake nufi da rayuwar kabari shine rayuwar bayan mutuwa, sawa'un an sa mutum cikin kabari ko kuma a'a kura ce ko damusa ne ko zaki ne ko kyarkeci ne ko ma menene a ce ya cinye shi ya koma cikin wannan dabban, in ya cancanci azaba zai samu azaba, in kuma ya cancanci ya samu ni'ima ta kabari zai samu ni'ima din a ko ina ya samu kansa. Amma ana cewa rayuwar kabari ko kuma azabar kabari ko ni'imar kabari saboda galibin mutane sukan samu su shiga cikin kabari din, wato akan samu abun ne su. To wannan dai shine bayani akan me ake nufi da wato imani da ranar ƙarshe. In mun fahimci maganan nan sosai, za mu fahimci kenan tun daga mutuwa har abubuwan da za su yi ta kasancewa a cikin gidan aljanna na daɗi ko kuma a cikin wuta na wahala wadda ba sa ƙarewa ba sa yankewa, duk sun shiga cikin ƙarƙashin imani bil yawmil akhir. Malamai suna ƙoƙarin haɗa wasu matsaloli wadda su kuma sukan kasance ne kafin mutuwa ɗin, sai dai ko kuma kafin busa ƙafo, sai dai suna dabda wannan busa ƙaho ɗin, sukan haɗa su su yi ilhaƙin su, su riskar da su kan matsaloli da suke shiga cikin al'imanu bil yawmil akhir. Bi ma'ana alamomin tashin kiyama manya-manyan su da ƙananan su, inda malamai a littattafan tauhidi da aƙida suke tattaunawa a kansu, shine ƙarƙashin al'imanu bil yawmil akhir. Duk da cewa a nan a bayanin nan mun tabbatar da cewa abin da ake nufi da al-yawmul akhir ko imani da al-yawmul akhir shine gaskata da tabbatar da duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko sunna wadda ke da alaƙa ko kuma zai kasance bayan mutuwa. To kaga busa a cikin ƙaho da abubuwan da za su kasance kafin busan. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya samu sahabbansa suna tattauna a tsakanin su, ya ce me kuke tattauna akai? Suka ce muna tattauna akan tashin kiyama. Yace to ku sani kiyaman ba za ta tsaya ba sai kun ga alamomi manya-manya guda 10. Sai ambace su, ambato da bayani akan su dalla-dalla zai zo a gaba. Sa'annan akwai ƙananan ƙananan alamomin tashin kiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su. To waɗannan abubuwan duk sukan kasance ne kafin mutuwan. Mu kuma anan mun ci al-yawmul akhir shine abin da yake kasancewa daga bayan mutuwa har can ƙarshe. Bi ma'ana dan aljanna ya samu kansa aljanna ya ci gaba cin ni'ima da jin daɗi da ni'ima da ni'imtuwa da shi, ta yadda la maqtu'atin wala mamnu'a, kamar yadda Allah ya ambata. Ba za a hana shi ci gaba da jin daɗin ba, kuma ta gefe guda daɗin ba zai yanke masa ba. Dan wuta kuma shi ma ya shiga wuta ɗin ya yi ta shan azaba, ya yi ta abinan. Fa amma allazina shaqqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kaga a wannan ayan ana cewa fa ammal ladhina shaqqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama, kaga azaban ba zai taɓa yankewa ba. To a taƙaice batun al'imanu bil yawmil akhir yakan fara daga mutuwa har dindindin, shikenan, ko auta ko aljanna, ni'imar ta ci gaba ko kuma azaban ya ta shi ma ninkuwa ya ta ci gaba. To amma matsalolin nan da na yi ishara ya zuwa gare su na alamomin tashin alkiyama, manyansu da ƙananansu, su ma malamai suna ambaton su ne a lokacin da suke tattaunawa kan al'imanu bil yawmil akhir. Ba suna ambaton su ne lokacin da suke magana akan al'imanu billah ko al'imanu bi mala'ikatillah ko bi kutubillah ko bi rusulillah ko kuma al'imanu bil qadar khairihi wa sharrihi ba. Ana ambaton su ne a gurbin ana yin ilhaƙin su, ana riskar da su saboda kusancin su da kiyama din ko kuma mutuwan mutum ko kuma wato busa a cikin ƙaho. Don haka wannan yasa magana da za mu yi akan al'imanu bil yawmil akhir zai zama ƙarƙashin matashiya ne guda huɗu. Matashiya na farko takensa zikiru ashrati sa'ati wa wujubul imani biha, wato ambaton alamomin tashin kiyama da kuma wajabcin imani da waɗannan alamomin, ƙananansu da manyansu. Wannan shine matashiya na farko. Matashiya na biyu, al-imanu bil mauti wa ma fil barzakh, yin imani da cewa akwai wani yini da bawa zai bar wannan gida ɗin kuma bai san wannan lokacin ba.
Kuma bai san agun da zai mutu ba. Haka kuma akwai wani lokaci da za a yi busa a cikin ƙaho, duk wanda suke duniya su bar wannan gidan su koma gidan sakayya. A taƙaice dai akwai mutuwa, ko na ɗaiɗaiku ko kuma a jama'anci. Allah ya sa a yi busa cikin ƙaho, kowa ya mutu, duk wata mai rai ta ɗanɗani mutuwa. Don haka wajibi ne mutum ya yi imani cewa zai mutu, kuma bai san a ina zai mutu ba, kuma bai san yaushe zai mutu ba, da matsaloli da suke da alaƙa da wannan wadda za mu tattauna a kansu. Matashiya na uku wadda za mu yi magana, wa ma fil barzakh. A na biyu ɗin nan akwai wato abubuwan da suke kasance a rayuwar da take kasancewa bayan mutuwa kafin kuma shiga aljanna ko wuta. Barzahu, rayuwar da ake kiranta albarzakh da Larabci, a Hausa kuma Hausa suke kiran wani ya tafi barzahu. Na uku, al'imanu bima ba'da al-ba'thi wan nushur, duk mas'aloli da abubuwan da za su kasance bayan tayar da mutane daga kabari, an fita daga kabari. An fita daga kabari, to tun daga fita Allah ya umarni ƙasa ta fitar da waɗanda suke cikinta, da kuma ƙoƙarin tara su, Allah ya tara su a guguda, da su hisabi da auna ayyuka da auna mutane, da kuma ƙantara da sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga bayi da suka kasance akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su canza ba, da kuma tafiya aljanna da wuta. A taƙaice mas'aloli da abubuwa da yawa da za su faru tun daga lokacin da Allah ya ce ƙasa ta fitar da abin da yake cikinta, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wadda daga cikin ƙasa ɗin, kamar yadda Allah daga cikinta ya halicce mu, ƙasa ya ɗiba ya halicci Annabi Adam, to kuma in mun mutu a cikinta ake samu, sa'an nan kuma daga cikinta ne Allah zai sake fitar da mu fitarwa na gaba don a shiga aljanna ga 'yan uwa, ga bayan Allah mu'mini, Allah sanya mu daga cikinsu, kafirai su kuma su ma su shiga wuta. Sa'an nan wan nushur. Taƙaice dai matashiya na uku shine abin da zai faru, za mu tattauna kan waɗannan matsaloli. Sai kuma abu na huɗu wadda da shi za mu gama magana kan al'imanu bil yawmil akhir, thamaratul imani bil yawmil akhir. Idan mutum ya yi imani da ran tashin alkiyama ta fiskan da muka ambata, fiskoki guda uku ko matashiya guda uku kafin na huɗu din, to zai samu wasu fa'idoji manya-manya. Shine zai rinka jin tsoron Allah, zai rinka jin tsoron Allah ya jefa shi a wuta a kiyama, don haka sai ya nisanci abin da Allah ya yi fushi da shi baya so. Zai kuma rinka fata da bege da ƙaunan ya samu kansa cikin bayan Allah da Allah zai sa su cikin ni'ima tun daga kabari, su iya amsa tambayoyin da ake yi a cikin kabari. Sa'an nan kuma bayan an fita daga kabari a tafi gidan aljanna, bayan Allah da Allah zai sa su gan shi, muminai kenan wadda za su ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda Allah zai yarda da su, wadda ba abin da ya fi musu fiye da su samu yardan Allah. To dai wannan kuma mutum zai sa ya zama yana da fata mai ƙarfi, ya kuma tsaya wajen aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su kuma ya yarda da su. To a taƙaice za mu ambaci samarat da fa'idoji da ake samu in har aka yi imani bil yawmil akhir ta fuskanta za mu yi bayani a cikin karatuttukanmu, da fatan Allah ya mana jagora. Za mu ɗauki matashiya ta farko wadda tana bayani ne akan alamomin tashin alkiyama da kuma wajabcin imani da waɗannan alamomi ɗin. Maluma sukan kasa alamomi da suke nuna kusancin alkiyama kashi biyu. Duk da cewa a karatunmu na baya an fahimta na sosai cewa alkiyama ɗin nan ba wanda ya san lokacin da za ta kasance. Mun kawo hadisi na Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige su zai tafi mi'raji da ya Isra'i kenan, ya samu suna tattaunawa a tsakaninsu, ashe suna tattaunawa ne akan al'amarin tashin alkiyama. Suka ce Annabi Ibrahim, ka gaya mana abin da Allah ya sanar da kai kan kiyama. Ya ce bai san komi a kanta ba. Aka mayar da al'amarin zuwa ga Annabi Musa, shi ma ya ce la ilma li biha, da wannan nassi din, nassi sarihi, ban san yaushe za a yi kiyama ba. Aka tambayi Annabi Isa, sai ya faɗi da dama daga cikin alamomin tashin kiyama, ya ce amma sanin wajibatuha, suqutuha, mata tasqut, mata satakunu alqiyama, wannan kan la ya'lamuha ahadun illa Allah azza wajal. Yace ba wanda ya san wannan sai Allah mabuwayi da ɗaukaka shi ɗaya.
To tunda ba a san yaushe za ta kasance ba, to amma dai alhamdulillah Allah ya sanar da mu wasu alamomi wadda kana ganin su alama ne na cewa kiyaman ta matso, wasu kuma kana ganin su to tsakanin su ma da kiyama ɗan wani lokaci ne kaɗan. Tsakanin su da kiyama ɗan wani lokaci ne kaɗan, kamar yadda bayanin zai zo cikin hadisin Huzaifa wadda ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A taƙaice alamomin tashin alkiyama akwai alamatu as-sa'a as-sughra, akwai kuma alamatu sa'a ko kuma amaratu sa'a ko ashratu sa'a, duk sunan alamomin ne. As-sughra akwai kuma al-kubra, kashi biyu. Za mu dan ambaci kaɗan daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana wadda ba dole su zama kusa-kusa ko dab da kiyama ɗin ba. Daga cikinsu na farkonsu turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tayar da shi, bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya tayar da shi a cikin mutane cewa ya je a matsayin manzonsa na ƙarshe, wadda tsakaninsa da kiyama babu wani annabi da zai sha makance su. Shine dai annabi na ƙarshe da Allah ya turo wadda akan jama'ansa Allah zai tashi kiyama. Ya zo daga Jabir bin Abdullah annahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu ala sautihi, wa fil hadith annahu qala bu'ithtu ana was-sa'a kahatayn wa yaqrinu bayna usbu'ayhi as-sababa wal wusta wa yaqulu amma ba'du fa inna khayra al-hadithi kitabullah. Hadisi ne na Bukhari da Muslim, amma wannan lafazin da na karanta lafazi ne na Muslim. In kana so ka ga hadisin a cikin littattafan hadisai, in ka je za ka samu hadisin a cikin Bukhari 6138 da kuma da 39 da kuma 6140, wato hadisai uku a jere a cikin Sahihul Bukhari. Duk wannan hadisi din ne tun daga 6138 har zuwa da 40. Sai kuma cikin Sahihu Muslim shi kuma ya ambaci hadisin da lamba 43, haka kuma ya sake ambatansa da lamba 132 da kuma 133 da 134 da 135. A taƙaice hadisin ya zo a wurare daban-daban a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Ciki dai Jabir yana ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yana huɗuba sahabbansa, sai kaga ihmarrat ainahu, sai idanunsa su yi jajazur, ka annahu munziru jaish. A wata riwaya aka ce kai ka ce ya sa gwaraza ne yana musu gargaɗi, yana musu caji wadda za su tafi ya zuwa ga yakan abokan gaba kafirai. In yana khutuba idanunsa sukan yi jajazur, sa'an nan wa'ala sautuhu, sautinsa ya ɗaukaka, ka ji sautin aka yayi abinan. Washtadda ghadabuhu, sai fushinsa yayi tsanani, hatta ka annahu munziru jaishin, kai ka ce ya tsaya ne tare da rundunar musulmai yana caza su don su fita ya zuwa ga maƙiyansu kar su yi rauni. Ya ƙulu sabbahakum wa masakum, yana musu gaisuwar safe da gaisuwar yamma. Wa ya ƙulu bu'ithtu, ku sani an turo ni, an tayar da ni, ana wasa'a ka hataini, kamar waɗannan yatsu guda biyu ɗin. Wa yaqrinu baina asbu'aihi as-sababa wal wusta, sai ya haɗa yatsunsa guda biyu ɗin nan tsakanin manuniya da kuma yatsa ta tsakiya. Kaga ba wani dogon abin nan ba ne, ɗan bambancin ɗan kaɗan ne. So Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ko turo shi alama ne na kiyama ta yi kusa. Wannan ɗaya ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Alama ta biyu, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafirai ya musu wa'azi, ya musu wa'azi suka karyata shi, sai suka ce in yana so su gaskata shi, wannan wata da suke gani a sama da daddare, ya roƙi ubangijin nasa da yake ce shi ya turo shi kuma shi ya halicci sama, ya halicci wata, ya halicci komi, ya sa watan ya rabe biyu, ɗaya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yi haka za su yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, ya hukunta haka ɗin. Wannan ayar ta sauka, mu'jiza ta sauka, yana daga cikin mu'jizozinsa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ce a sihiri yayi, ya kawai ya sihirce idon mu ne, ya mana rufa ido, lallai rana wata bai faɗo gaban mu ba, kawai rufa ido ya mana. A taƙaice sai suka karyata, suka ce sihirun mustamir. To Allah sai yake cewa kiyama ta matso, iqtarabatis sa'atu, kiyama ta yi kusa, wan shaqqal qamaru, a lokacin da Wata ɗin ya tsage. In shaqqal qamaru waqtarabat as-sa'a. Kenan tsagewan shi wannan wata ɗin da faɗowan ɗaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ne na me? Na kusantowan kiyama ɗin. Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu, gashi sun ga aya amma sun kawar da kai, sun ki imani. Wa yaqulu sihrun mustamir fakadzabu, sai suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyansu. Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana wannan ayar daga cikin wato ayoyin da za su kasance kafin qiyama wa kullu amrin mustaqir. Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya ce babu wan shaqqal qamaru wa in yaraw ayatan yu'ridu. Ya ɗauki guntu ko gutsure daga cikin ayan nan ya kulla babi, sai ya kawo hadisai guda biyar da suke nuna cewa wato wannan tsagewan wata ɗin da faɗuwansa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce daga cikin alamomin kusancin alkiyama. Ibn Jarir Tabari da ya zo tafsirin ayoyin yana ce kana zalika fi ma zukira ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Makka qabla al-hijra. Hakan ya faru ne annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka kafin ya yi hijira zuwa ga Madina. Wa zalika anna kuffara ahli Makka sa'aluhu ayatan fa arahum sallallahu alaihi wasallam Inshiqaq al-qamar ayatan wa hujjatan ala sidqi qawlihi wa haqiqati nubuwwatihi. Sun nemi a nuna musu aya da take nuna gaskiyar manzancinsa, sai kuma ya roki Allah, sai Allah ya sauke musu wannan aya din, amma suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma arahum a'radu, suka kawar da kansu, wa kadzabu, suka karyata Allah subhanahu wa qalu hadha sihrun mustamir. Suka ce saharana Muhammad, ai sihiri ya mana, rufa ido ne. Abin da ya faru a idonmu ne kawai muke kamar hakan ya faru, wadda hakan bai faru ba. Sai dai suka karyata. Falamma arahum aradu wa kadhabu wa qalu hadha sihrun mustamir saharna Muhammad, fa qala Allahu azza wa jalla wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. A taƙaice Ibnu Jarir shi ma bayan ya kawo ayoyin nan da kuma ƙoƙarin sharhin su da yi da irin abin da muka ambata da sauran maganarsa da ba mu ambata ba, sai kuma ya kawo hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam da athar na sahabbansa da kuma ma maganan tabi'ai da suke nuna cewa wannan din aya ce daga cikin ayoyi da suke nuna kusancin alkiyama. Kenan tsagewan wata da faduwanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin amsawan Allah ga addu'an manzansa sallallahu alaihi wasallam kan abin da kafiran Qurayshawa suka nema, ɗaya ne daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama ƙanana faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam an talidal amatu rabbataha. Saboda hadisin Jibril wadda mun sha ambatansa a cikin jerin darussan mu ɗin nan, da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam kan musulunci, kan imani, kan ihsani, aka masa tambaya ta huɗu mala'ika Jibril cewa yaushe za a yi kiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. To bani labari kan alamomin alkiyama din. To annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ambaci ƙananan alamomi ne wadda za su kasance ba wai dole dab dab da kasancewan kiyaman ba. Ya ce alamomin kiyama an talidal amatu rabbataha, shine kuyanga baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Mun sani idan aka yi yaƙin musulunci akan samo bayi. In aka kama fursunonin yaƙi za a iya riƙe su a matsayin bayi, in an ga dama kuma za a iya ba su daman su fanshi kansu, wa in ma mannan ba'du wa in ma fida'an, ko kuma a gaggaya musu magana a sake su, mannan ba'du kenan, wa in ma fida'an hatta tadda al-harbu aw zaraha. To dai su waɗannan a iya kuma riƙe su a matsayin bayi, matan su su yi istibra'i, su yi jini da yake nuna ba su da wato ciki da mazajen da suke abin da su a baya, shikenan sai ya zama musulmai sun riƙe su, ko su yanta su su aure su, ko kuma su riƙe su a matsayin bayi suna tarawa da su, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa abin da Allah ya halatta wa mutum shine matarsa, aw ma malakat aymanukum fa innakum aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mutane idan suka tara da bayansu ko kuma matansu su ba abin zargi ba ne. Don haka idan ya barta ta yi istibra'i a matsayin kasonsa ne, ko kuma ya saye ta daga baya ta yi istibra'i da ke nuna cewa ba ta da ciki da wancan wanda ta rabu da shi, shikenan sai ya riƙe ta. To alama ne na tashin kiyama za a samu yawan bayi ta yadda bawa zai haifi wadda zai zo ya zama shugabansa, baiwa za ta haifi wadda za ta zama daga baya shugabanta. Domin idan mutum ya riƙe baiwarsa yana saduwa da ita, in ta haihu ɗan nata ba bawa ba ne, ɗansa ne.
Yayin da ita kuma har yanzu tana nan a baiwar shugabanta. Idan da kuma mahaifin zai rasu, wannan ɗanta ne ta gefe guda, amma ta wani fiskan kuma shi shugabanta ne, shi shugabanta ne. Don haka yana daga cikin alamomin tashin kiyama hakan zai yi yawa. Takaice wannan maqta na hadisi din an talidal amatu rabbataha, maluma suna da maganganu da yawa wajen sharhin me ake nufi da wannan. Cikin maganganun akwai wannan ma'anan da na ambata, akwai kuma mutane na ƙasa wadda a wajen shugabanni da jagorori a wasu lokuta a baya an ɗauke su kaman bayi ne, ba mutane ne haka masu daraja masu kima ba. To amma daga baya za su ɗaukaka, sai ya zama waɗanda a wancan lokaci na baya suke a matsayin shugabanni kamar su ne asiyad jagorori, su dawo su ƙasƙanta su kuma, sai ya zama waɗancan su kuma sun dawo sun zama gaba, sun zama su ne jagorori. Wadda wannan ma ɗaya ne daga cikin fassarori. A taƙaice su Alhafiz Ibn Hajar da kuma Ibn Rajab Alhambali cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da littattafa da yawa sun yi sharhin wannan wajen da sharhi da yawa. Waɗannan guda biyun da na ambata suna cikin wato sharhi da mafi yawan malamai suka faɗa kuma suke a zahiri. Wa an tara al-hufata al-ura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma za ku ga mutanen da ba su da takalma, ba su da tufa. Ri'a asha, suna can ƙauye suna kiwon dabbobi, sun bar ƙauyukan sun dawo sun sa takalmi, an sa kaya na alfarma, an shigo cikin gari. Ya tatawalu na fil bunyan, su ne suke yin doggin gini. Sai a ce gida mai tsayi kaza da yafi na kowaye a gari kaza, ai na funtu ne mai kiwon awaki a da a gu kaza, shine ya bar wancan wajen ya dawo cikin gari, aka zo ana ta tserereniya wajen yin dogayen gini. Takaice waɗanda suna cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana. Na ƙarshe da zan ambata sai na tsaya a kansa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato la taqumu sa'a hatta takhruja narun min ardi al-hijaz tudi'u a'naq al-ibli bi Basra, cewa kiyama ba ta tsaya ba har sai an samu wata wuta ta fito daga Hijaz. Hijaz shine yankin Makka da yankin Madina, su ake kiran Hijaz. To kafin kiyama za a samu wata wuta za ta fita daga ƙasan Hijaz, amma haskenta za a rinka kallonsa idan mutum yana kan raƙuminsa a can Sham, a can Basra. In aka rubuta Basra da ya'un a ƙarshensa, al'aliful maksura, Basra ita ce take ƙasan Sham, take ƙasan Siriya a yau. In an ce Basra da ta'un, shi kuma shine wanda yake kusa da Kufa, Kufa da Basara, wadda su kuma suna ƙasar Iraki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kiyama ba za ta kasance ba sai an ga wata wuta da za ta bayyana daga Hijaz tsakanin Makka da Madina. A wannan wutan, a wannan wajen wutan za ta tashi, kuma za a na ganin tsolon wutan daga can Sham, wadda daga Madina ana zuwa Sham ne a wancan zamanin cikin kwana 30, wata guda. Kuma Imamun Nawawi da maluma masu sharhi sun ce an yi wata wuta daga garin Madina a shekara ta 654 wadda ana ganin alamominta daga Siriya. La'alla wannan wutan ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, kuma tana cikin ƙananan alamomin tashin kiyama. Akwai babbar wuta da za ta zo wadda tana cikin manya-manyan alamomi, wadda ita kuma za ta kora mutane ya zuwa ga inda za a taru, almahshar, wadda insha Allah a darasinmu na gaba idan muka shiga bayani kan manya-manyan alamomin tashin alkiyama za mu yi bayani akan ta. Saboda ƙurewar lokaci, yan uwana, a nan za mu dakata. Mun da yi bayani akan ƙanana daga cikin alamomin tashin alkiyama ko wasu daga cikin ƙananan alamomin tashin kiyama. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa. A darasi na gaba ku biyo mu, za mu yi bayani akan wasu daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.